Idan har kana cikin Telegram community ɗina, to na tabbata ka tuna da wannan trade ɗin da muka ɗauka da Telegram members ɗina a ranar Laraba. To, wannan bidiyon insha Allah zan yi breaking down ɗin setup ɗin da na yi amfani da shi da kuma hanyar da na bi wajen taking na wannan trade ɗin. Sannan insha Allah wannan bidiyon za ku ga yadda nake taking trade ɗina personally. Saboda kada ku manta da ku share na wannan bidiyon ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Sannan ku yi like, ku danna mana alamar nan ta ƙasa, wato subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai da sosai wajen kawo muku videos masu amfani irin wannan. Sannan kada ku manta da ku yi comment da true SMC. Sannan idan har ka san baka yi joining na Telegram community ɗina ba, link yana description, yana da kyau ka yi joining ɗin shi yanzu yanzu ba tare da wani ɓata lokaci ba. Saboda haka, let's go into this video, guys. So guys, kamar yadda kuke gani, wannan shine lokacin da na tura signal ɗin zuwa cikin Telegram community ɗina kamar yadda kuke gani. Kuma wannan bidiyon insha Allah zan yi breaking down ɗin yadda na yi taking wannan trade ɗin, ma'ana yadda muka yi taking full TP a wannan trade ɗin kamar yadda kuke gani. So idan ku duba, za ku ga cewa trade ɗin ya je full TP, amma dai ware shi ne. Allah da wannan bidiyon za ku ga yadda nake yin picking trade ɗina. Idan ku duba a signal ɗin na tura, za ku ga cewa ina amfani da black background ne, wannan for my personal chart ne, amma dai a wannan bidiyon insha Allah zan yi amfani da white background saboda na ga yawancin kowa ya fi yin familiar da white background. So kamar yadda kuke gani, idan zan yi top down analysis, ina farawa ne daga daily time frame. Zan fara defining ɗin daily time frame trader range ɗina. Kamar yadda kuke gani, a nan wajejen za ku ga cewa mai kasuwan ta ɗaukar mana inducement. Bayan kasuwa ta ɗauki daily inducement, a nan wajejen mun samu valid break of structure. Bayan mun samu valid break of structure, abu na gaba da zamu yi shine zamu zo mu yi marking ɗin inducement ɗin, bi ma'ana recently formed valid pullback ɗin. Idan ku duba a wannan issue ɗin, sai dai mu yi amfani da minor inducement ɗin. Kamar yadda kuke gani, wannan shine minor inducement ɗinmu. Sannan wannan wajejen shine zai mana aiki a matsayin change of character, kuma as well shine zai mana aiki a matsayin major inducement. Menene abin da yasa? Saboda ai wancan minor inducement ne. Saboda haka yana a matsayin shi na change of character, kuma sannan yana a matsayin shi na major inducement. So tunda kasuwa ta ɗauki inducement, definitely mun san da cewa wannan level ɗin shine zai kasance mana next valid break of structure ɗinmu kamar yadda kuke gani. Bayan nan ya zama mana valid break of structure, abu na gaba da zamu yi shine zamu zo mu yi marking ɗin POI. Idan ku duba, gashi nan kasuwan ma ta fara reacting. So abin da zamu yi anan shine zamu zo mu yi marking ɗin valid order flow. Idan ku duba, wannan ita ce extreme order flow ɗin mu, ga ta nan. In ku duba kuma, it is already been mitigated, saboda haka ba za mu yi amfani da shi ba. Sannan kuma clearly a wannan time frame ɗin za ku ga cewa wannan candle ɗin da kuke gani shine zai kasance mana extreme order block. Sannan idan ku duba, shi ma an yi mitigating ɗinsa, sannan na kusa da shi ma still an riga da an yi mitigating ɗin shi. To menene abin da za mu yi a wannan wajejen? So kamar yadda kuke gani, abin da zan yi shine za mu je zuwa lower time frame domin mu san wane mu gani idan muna da wani valid order block a daidai wannan level ɗin wanda za mu yi amfani da shi, domin na faɗa muku ba ma amfani da fair value gap wajen entry. Inda a ce muna amfani da fair value gap, da definitely mun san da cewa kasuwan ta reacting ne daga fair value gap, amma kuma na san da cewa the market ɗin ba ta reacting akan fair value gap ba, kasuwan ta reacting akan wani lower time frame order block. Saboda haka tunda muna daily time frame, zan je zuwa 1 hour time frame mu gani. To kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen, daga daidai wannan level ɗin, idan ku duba market ɗin da ta taho lower low, sai kuma a nan wajejen ta yi creating valid pullback, sai kuma kasuwan ta tafi a haka. Saboda haka a nan wajejen za mu iya cewa wannan shine zai kasance extreme order flow ɗin mu kamar yadda kuke gani. Saboda haka za mu koma zuwa daily time frame tunda mun samu wannan valid unmitigated extreme order flow ɗin. Sannan kuma definitely gashi nan price yana reaction ne daga wannan extreme order flow ɗin. So menene abu na gaba da za mu yi a nan wajejen? Tunda ya kasance mun zo mun samu price ɗin a haka, rather than a ce mu je zuwa lower time frame mu refining wannan wajejen mu sai mu nemi entry, za mu yi amfani da internal structures ne. Kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen mun samu ICHOK a wannan daily time frame ɗin namu kamar yadda kuke gani, internal change of character. Saboda me? Wannan shine recently valid pullback ɗin da aka yi creating, sannan kuma kasuwan ta zo ta yi me, kasuwan ta zo ta ɗauke shi. So a nan wajejen abu na gaba da zamu yi shine zamu zo mu marking ɗin next internal structure inducement ɗin mu. Kamar yadda kuke gani, wannan shine zai kasance mana internal structure inducement. Sannan bayan wannan ya zama internal structure inducement, definitely wannan shine zai kasance mana decisional order flow ɗin mu kamar yadda kuke gani. Sannan ga decisional order block nan a ciki. Sannan ina ne zai kasance mana extreme order flow, bi ma'ana extreme order block? Kamar yadda kuke gani, idan kuka zo daga nan wajen, za ku ga cewar babu, all of them are mitigated kamar yadda kuke gani. Saboda haka a nan wajejen, daga daidai wannan level ɗin da kuke gani, daga daidai nan wajejen zuwa nan wajejen shine zai kasance trading range ɗin mu na wannan internal structures ɗin da za mu yi trading. Saboda haka a nan wajejen, tunda ya kasance ba mu da wani valid kuma unmitigated order flow, a nan wajejen za mu yi amfani, za mu je zuwa lower time frame domin marking ɗin valid order flow ɗin da za mu yi amfani da shi. Although na ga wani a nan, amma kuma bana so in yi complicating ɗin ku, guys. Saboda haka a nan still za mu ƙara zuwa 4 hour time frame. So kamar yadda kuke gani, ga mu a 4 hour time frame. So don ku duba yanzu daga daidai nan wajen, za ku ga cewa kasuwan ta taho lower low, lower. In kuka duba su, wannan shine recently order flow ɗin da kasuwan ta yi creating, shine zai kasance Last selling momentum ɗinmu before the buy mu. Saboda haka wannan shine extreme order flow. Amma kuma idan ku duba, definitely a nan ɗin ma an riga da an yi mitigating ɗinsa. Saboda haka za mu yi amfani da extreme order block. Wannan shine extreme order block ɗinmu. Za mu yi transfer ɗin shi domin asalin order block ɗin shi ma an riga da an yi mitigating ɗinsa. Saboda haka yanzu wannan ba shi da amfani. Wannan shine extreme order block ɗinmu wanda za mu yi amfani da shi a daily time frame. Sannan ina engineering liquidity ɗinmu? Wannan shine zai kasance mana engineering liquidity. To yanzu menene abin da za mu yi a nan wajejen? Kamar yadda kuke gani, yanzu a nan kasuwan ta yi sweeping na inducement. Bayan kasuwan ta yi sweeping na inducement, a daidai nan wajejen idan ku duba, an riga da an yi mitigating ɗin wannan decisional order flow ɗin. Tun daga nan an riga da an yi mitigating ɗin decisional order flow ɗin har da ma order block ɗin. Saboda haka yana nuna mana cewa yanzu wannan order flow ɗin bai da wani mahimmanci, like ba za mu yi amfani da shi ba domin ba ma zai yi holding ba. Saboda haka a nan wajejen zan yi marking ɗin shi a matsayin mitigated order flow. Saboda haka yanzu abin da zamu yi shine za mu yi following ɗin counter trade playbook ne. Kamar yadda kuke gani, za mu fara neman sell ne har zuwa a mitigating ɗin either wannan engineering liquidity ɗin ko wannan extreme POI ɗin namu kamar yadda kuke gani. So yanzu a nan wajejen za mu yi analyzing. Abin da nake so ku sani shine idan har a higher time frame kasuwa ta yi creating ɗin valid pullback kamar haka, to fa idan ka je zuwa lower time frame zaka samu kasuwan ta yi creating ɗin complete structure. Abin da nake so ku sani shine higher time frame valid pullback is a lower time frame complete structure. So a nan wajejen zamu ga cewa me wannan, kun ga valid pullback ne a lower time frame, a higher time frame kamar yadda kuke gani. Sannan a nan wajejen ma idan ku duba, kasuwan ta ƙara providing ɗin valid pullback. So da haka yanzu a lower time frame zan iya cewa wannan level ɗin da kuke gani shine zai kasance lower time frame change of character ɗinmu na wannan abin nan ɗin da za mu yi following. Sannan a nan ma mun ƙara samun valid pullback. Saboda haka yanzu a daidai nan wajejen, definitely a wannan level ɗin da kuke gani za mu samu trade wanda za mu samu damar da za mu yi selling zuwa daidai wannan level ɗin da kuke gani yanzu a nan wajejen. Saboda haka yanzu a nan wajejen, tunda muna daily time frame ne, za mu je zuwa 1 hour time frame kamar yadda kuke gani. So bayan mun zo zuwa 1 hour time frame, kamar yadda kuke gani, wannan shine abin da nake gaya muku. Idan kuka duba, na faɗa muku wannan, na faɗa muku higher time frame valid pullback is a lower time frame complete structure. So idan ku duba yanzu a nan wajen, za ku ga tunda mun zo 1 hour, za ku ga kasuwan ta ɗauki inducement. Bayan kasuwan ta ɗauki inducement kamar haka, wannan shine zai kasance mana change of character kamar yadda kuke gani. So menene abin da za mu yi a nan wajejen? Abin da za mu yi a nan wajejen shine za mu yi marking ɗin next inducement ɗin da kasuwa za ta yi creating. So idan ku duba yanzu a nan wajejen da market ɗin ta taho, idan ku duba yanzu market ɗin da ta taho haka, idan ku duba gashi nan a nan ta yi creating ɗin wannan valid pullback ɗin, sannan kuma ta koma. Saboda haka a nan ina ne recently formed valid pullback ɗin da kasuwa ta yi creating? Definitely wannan candle ɗin ne gashi. Saboda haka za mu yi marking ɗin shi a matsayin inducement. Sannan ina ne next break of structure ɗin mu? Wannan level ɗin shine zai mana aiki a matsayin next BOS kamar yadda kuke gani. Saboda haka yanzu wannan counter trade playbook ɗin namu, za mu yi focusing ne daga daidai wannan high ɗin zuwa wannan low ɗin kamar yadda kuke gani. Yanzu menene abin da za mu yi? Idan ku duba yanzu a nan wajejen, za mu samu mitigated, za mu samu order flow ɗin da za mu yi amfani da shi ne, ma'ana POI ɗinmu da za mu yi marking. Abu na farko da za mu zo mu marking shine decisional order flow. Menene decisional order flow? Na yi bidiyo akai, na faɗa muku valid pullback ɗin da ya causing break of structure shine zai kasance mana decisional order flow ko kuma order block kamar yadda kuke gani. So idan ku duba yanzu a nan wajejen, an riga da an yi mana mitigating ɗin decisional order flow ɗinmu, ma'ana yanzu a nan ba mu da decisional POI. Saboda haka yanzu a nan wajen za mu zo mu fara yin marking ɗin extreme POI ɗinmu. Don ku duba yanzu a nan an riga da an yi mitigating ɗin wannan extreme POI ɗin. Saboda haka tunda extreme ce, za mu yi transfer ɗinta zuwa ta gaba. Idan ku duba ta gaban ma an riga da an yi mitigating ɗinta, za mu ƙara yin transfer ɗinta. In kuka duba, ita ma still an riga da an yi mitigating ɗinta. So za mu ƙara yin transfer. Idan ku duba har zuwa nan wajen, za ku ga cewa me gabaki ɗaya ba mu da wani available POI a wannan trading range. Saboda haka menene abin da za mu yi? Tunda ya kasance ba mu da wani available POI a wannan trading range, kuma na faɗa muku bana amfani da fair value gap a wajen entry ɗina, ina da option guda biyu. Option na farko shine zan iya zuwa lower time frame in yi marking ɗin internal order flow ɗin da nake da su, ko kuma in yi amfani da OTD, wato optimal trade entry, ICT OTD, wato optimal trade entry. So yanzu a nan wajejen menene abin da zamu yi? Zan ɗauko Fibonacci retracement ɗina, sannan zan zo in yi placing ɗin shi daga nan wajejen zuwa nan wajejen kamar yadda kuke gani. A ga waɗanda suka san ICT sun san da cewa golden zone ɗin optimal trade entry yana farawa ne daga daidai ina? Daga daidai wannan level ɗin kamar yadda kuke gani, daga daidai level ɗin 0.786 zuwa 0.686. Wannan shine golden zone ɗin da muke da shi na optimal trade entry kamar yadda kuke gani. Saboda haka a nan wajejen zamu zo mu yi amfani da shi. So a nan wajejen kun ga me kenan? Definitely so price ɗin ya fara yin reacting ne daga Wannan OTD ɗin namu a nan wajejen, mun san da cewa price ɗin gashi nan ya fara mana reacting. So a nan wajejen muna 1 hour time frame ne, sannan kuma price ɗin yayi mitigating ɗin 1 hour POI. Menene abin da zamu yi? Idan muka ga dama, zamu yi taking ɗin direct trade ɗin mu daga nan, sannan mu target ɗin nan wajejen. Sai dai kuma amma mun zo kasuwar late, domin a nan ta ranar Monday kasuwan ta haka, mu kuma daga daidai nan wajejen ƙarfe 6 na safe lokacin da na fara analysis ne. Saboda haka a nan wajejen, rather than a ce na yi missing wannan trade din, zan je zuwa lower time frame ne, sannan kuma in yi following wannan trade din har ya kasance mu duba idan za mu samu opportunity mu yi taking trade din mu daga daidai wannan wajejen zuwa wannan wajejen kamar yadda kuke gani. So yanzu a nan wajejen abin da za mu yi shine, tunda ya kasance wannan 1 hour time frame ne, za mu je zuwa 5 minutes. 5 minutes shine main time frame din da nake amfani da shi kamar yadda kuke gani. Ko da a ce baka amfani da daily time frame, wannan is not bad, duk abu ɗaya ne, ba wai wani matsala bane, domin a daily time frame din ma dai abu ɗaya kasuwan ta bada, kawai dai sani da kuma fuskantar yadda kasuwa take moving. That's why wani lokacin nake haɗawa da daily time frame a wajen analysis ɗina. Kamar yadda kuke gani yanzu a daidai nan wajejen, tunda 1 hour time frame ne, zamu je zuwa 5 minute time frame kamar yadda kuke gani. Sannan 5 minute time frame din zan fara karanta kasuwar nan tun daga daidai wannan wajejen, tun daga daidai lokacin da kasuwan ta yi mitigating din wannan POI din kamar yadda kuke gani. So a nan wajejen zamu ga cewa kasuwan ta yi breaking din wannan level din ko. So tunda kasuwan ta yi breaking din wannan level din, wannan wajejen shine zai kasance mana change of character, ko ba haka ba? Lower time frame change of character kamar yadda kuke gani. Sannan a nan wajejen ina ne zai kasance mana inducement? Idan ku duba a nan wajejen, ba mu da wani valid inducement. Why? Because wannan inside bar ne kamar yadda kuke gani. So a nan wajejen wannan shine zai kasance mana inducement ɗinmu. Sannan ku duba, market ɗin bata ɗauki wannan inducement ɗin ba. Saboda haka za mu zo mu ƙara inducement ɗin mu. Yanzu ya dawo nan, kasuwan bata zo ta ɗauke shi ba. Inducement ɗin mu ya dawo nan, kasuwan bata ɗauke shi ba. Sannan a nan wajejen inducement ɗin mu ya dawo nan, kasuwan bata zo ta ɗauki wannan inducement ɗin ba kamar yadda kuke gani. Amma idan kuka duba yanzu a nan, kasuwan ta ɗauki inducement, sannan a nan mun samu valid break of structure kamar yadda kuke gani. Sai dai kuma amma wannan break of structure din ba zan yi considering din shi ba, saboda wannan retracement din da kasuwan nan ta yi. Idan ka duba, market din ta taho ne daga daidai nan wajejen, ko ba haka ba? Sannan ta yi retracing a nan, ta ɗauki wannan inducement din, sannan aka samu valid break of structure. Wannan retracement din zan yi confirming din shi ne a matsayin valid break of structure kadai idan kasuwan ta kai, idan retracement din yayi dipping into 0.382 Fibonacci retracement kamar yadda kuke gani. Idan ku duba a daidai nan wajejen, wannan shine level ɗin da za a taɓa min in yi confirming ɗin wannan a matsayin break of structure. Sannan idan ku duba, kasuwan ba ta taɓa shi ba. Saboda haka definitely yanzu a daidai nan wajejen zan iya cewa this is not a valid break of structure to me. Kawai kasuwan ta ƙara creating ɗin wani major inducement ne kamar yadda kuke gani yanzu a nan. So zan yi marking ɗin nan a matsayin major inducement, sannan za mu ci gaba da following ɗin kasuwa har zuwa inda muka samu valid break of structure. So kamar yadda kuke gani, kasuwan tana ci gaba da ƙasa, tana ta creating inducement, inducement kamar yadda kuke gani, inducement, and kamar yadda kuke gani market ɗin ta zo ta ɗauki wannan inducement ɗin. Sannan anan ma idan ku duba, an ƙara samun mai wani valid break of structure ɗin, amma na faɗa muku za mu yi confirming ɗin shi ne kaɗai idan har ya kasance Fibonacci retracement ɗinmu an yi retracing deep into 0.382. Idan ku duba kuma ba a yi ba. Saboda haka tunda ba a daidai nan wajejen, wannan ya zama mana ba komai ba face next major inducement kamar yadda kuke gani. Sannan kuma wannan shine zai kasance mana valid break of structure ɗinmu. Menene ya saka ya zama valid break of structure? Za mu ɗauko Fibonacci retracement ɗinmu kamar yadda kuke gani. Sannan idan ku duba, retracement ɗin yayi deep into 0.382. So idan ku duba, wannan shine settings ɗin da nake amfani da shi a Fibonacci retracement ɗina. Za ka iya yin screenshot ɗin shi. Idan ku duba yanzu, kasuwan ta taɓa min 0.382 na Fibonacci retracement kamar yadda kuke gani. Saboda haka tunda market ta taɓa mana 0.382 na Fibonacci retracement, za mu considering ɗin wannan a matsayin valid break of structure. Sannan inda a ce za mu je zuwa 1 hour time frame, za ku ga cewar valid pullback ne a 1 hour time frame kamar yadda kuke gani yanzu. Gashi valid pullback ne a 1 hour time frame. Saboda haka za mu koma zuwa 5 minute time frame ɗinmu kamar yadda kuke gani yanzu. So yanzu ga mu a 5 minute time frame. Menene abin da za mu yi? Abin da za mu yi a nan wajen yanzu, mun san da cewa a nan kasuwan ta ɗauki inducement, bari mu yi marking ɗin shi tunda valid ne. Sannan a nan kuma muna da mai break of structure na 5 minute time frame. So abu na gaba da zamu yi shine zamu zo mu yi marking ɗin next inducement. Wannan fa duk ba a nan muka ɗauki trade ɗin ba, kawai ina analyzing ɗin market ɗin ne based on abin da ya faru. Wannan da kuke gani sai major inducement, not minor inducement. Menene abin da yasa na ce sai major inducement? Because idan kuka duba da market ɗin ta taho a daidai nan wajejen, ta yi breaking structure, sannan ta yi retracement, aka yi creating wannan inducement ɗin. Saboda haka wannan inducement ɗin is a major inducement, not minor inducement kamar yadda kuke gani. Sannan wannan level ɗin is a 5 minute change of character kamar yadda kuke gani.
5 minute what change of character. So menene abin da zamu yi a nan waje? Idan kuka duba a nan, kasuwan ta yi change of character, zamu fara neman sell ne kamar yadda kuke gani. Amma menene abin da kasuwan ta yi? Kasuwan kuma sai ta ƙara making ɗin another change of character kamar yadda kuke gani. Saboda haka yanzu a nan wajejen da a nan sell muke nema, amma yanzu kuma me? Buy muke nema kamar yadda kuke gani. Saboda haka zamu ci gaba da neman buy a wannan market ɗin. Menene yanzu abin da zamu yi? Zamu zo mu yi marking ɗin next inducement ɗin mu kamar yadda kuke gani. A nan kasuwan bata ɗauki wannan inducement ɗin ba. Za ku iya duba daga daidai nan wajejen kamar haka, ba a ɗauki wannan inducement ɗin ba. So tunda ba a ɗauki wannan inducement ɗin ba, za mu zo mu yi marking ɗin wannan inducement ɗin still. Bayan mun zo mun yi marking ɗin shi, sannan wannan menene? Wannan zai iya kasance, wannan shine zai kasance mana next break of structure idan an ɗauki wannan inducement ɗin kenan. Next break of structure kamar yadda kuke gani. Sannan ina ne zai kasance mana POI ɗin da za mu yi amfani da shi? So kamar yadda kuke gani yanzu a daidai nan wajejen, idan kuka duba wannan zogon candle ɗin da kuke gani, gabaki ɗaya wannan move ɗin ya faru ne inside bar. Saboda haka duk da cewa inside bar ne ya faru, kun ga kenan wannan shine zai kasance mana trading range high ɗinmu, ma'ana next change of character ɗinmu idan aka yi breaking ɗin shi kenan. Sannan kuma definitely a daidai wannan wajejen, a nan ne inda za mu samu entry opportunity ɗinmu kamar yadda kuke gani. So yanzu a nan wajejen muna da two option. Option na farko, mu je zuwa lower time frame mu yi refining ko za mu samu valid POI. Option na biyu kuma mu yi amfani da optimal trade entry, wato ICT OTE. Saboda haka anan za mu zo mu yi marking kamar yadda kuke gani. Idan ku duba yanzu a nan wajejen, wannan shine zai kasance golden zone ɗinmu. Idan ku duba yanzu gashi nan, daga daidai nan wajejen zuwa daidai wannan level ɗin kamar yadda kuke gani. Saboda haka anan za mu iya zuwa mu yi marking ɗin shi kamar haka. So za mu zo mu yi marking, wannan shine zai kasance golden zone ɗinmu kamar yadda kuke gani. Bayan mun zo mun yi marking ɗin shi, idan ku duba wannan shine yau ranar Laraba ƙarfe 6 kenan. So a nan wajejen za mu zo, zan zo in saita limit order ɗina akan wannan inducement ɗin. Sannan targets ɗinmu, za mu yi targeting ɗin nan wajejen kamar yadda kuke gani, ko kuma mu yi targeting ɗin wannan final one hour break of structure ɗin domin muna kusa kusa. So kamar yadda kuke gani, amma idan ku duba stop loss ɗin na saka shi a nan wajejen in case, saboda a nan wajejen za mu shiga ne trade ɗin, saboda kada mu yi missing ɗin trade ɗin. Idan ku duba a nan babu wani valid wani POI sosai da sosai da muke amfani da shi a SMC. So da akwai yiwuwar cewar price ɗin idan ya zo kawai zai yi sweeping na wannan inducement ɗin ne, sannan ya shiga da mu wannan trade ɗin. To kun ga kenan idan muka ce za mu zo mu saita entry ɗin mu a nan wajejen, za mu iya missing ɗin wannan trade ɗin kamar yadda kuke gani. Wannan shi yasa ne saita entry ɗina a nan, amma kuma stop loss ɗina ne placing ɗin shi a nan wajejen, ta yadda ko da a ce price ɗin ya ga dama ya ƙi yin sweeping inducement ko kuma sweeping inducement ya yi failing, zai yi mitigating na wannan POI ɗin ne kamar yadda kuke gani, sannan kuma zai yi dropping. So duk abin da price yayi, I have no business with that. Amma idan kuka duba a nan gabaki ɗaya trade ɗin one ratio nawa ne? Gabaki ɗaya trade ɗin 1 ratio 2 ne kamar yadda kuke gani, wanda is not bad kamar yadda kuke gani yanzu. So a nan waje idan ku duba gabaki ɗaya chart ɗin ya zama very very scarce a 5 minute time frame. Saboda haka wannan dalilin da yasa na je zuwa 15 minute time frame, domin a can ne zan kalli chart ɗin kamar yadda kuke gani. So idan ku duba yanzu a nan wajejen, ga trade ɗin nan yana tafiya. Idan ku duba yanzu gashi nan, idan ku duba yanzu gashi nan, a daidai nan wajejen da misalin ƙarfe 11 aka ɗauke mu a cikin wannan trade ɗin kamar yadda kuke gani. Sannan ga kasuwan nan tana reading zuwa sama. Idan ku duba kuma still market ɗin sai da ta yi mitigating ɗin wannan OTE ɗin namu, wato optimal trade entry zone ɗin. Wannan shine abin da ya saka kuka ga na saka stop loss ɗina a daidai wannan wajejen kamar yadda kuke gani. Amma kuma dai still ban missing na wannan trade ɗin ba kamar yadda kuke gani, we are still inside it. So idan ku duba wannan shine zai kasance 5 minute break of structure ɗin mu kamar yadda kuke gani. So a daidai nan wajejen ne na requesting na ce kowa zai iya ɗaukar TP1. Bari ku gani a cikin community ɗin. So kamar yadda kuke gani gashi nan na requesting na ce kowa zai iya ɗaukar TP1 domin mun samu one ratio, kamar yadda kuke gani mun samu one ratio 1 kamar yadda kuke gani, 1 is to 1 risk to reward. So da kowa zai iya ɗaukar take profit 1, ya raba riban da ya samu gida biyu, sannan kuma ya ci gaba da holding na wannan trade ɗin har mu je zuwa 1 hour break of structure kamar yadda kuke gani yanzu a daidai nan wajejen. Su wannan shine zai kasance main target mu kamar haka. So za mu ci gaba da wannan holding ɗin wannan trade ɗin kamar yadda kuke gani har zuwa. So idan ku duba ga trade ɗin nan yana tafiya. Sannan idan ku duba yanzu a nan wajejen trade ɗin ya je mana full TP kamar yadda kuke gani. So wannan shine yadda muka yi picking na wannan trade ɗin completely. Wannan shine yadda nake picking trade ɗina. Kawai dai abin da yake bambanta ni maybe da kai kana trade SMC, ni ina considering ɗin valid break of structure ne kadai idan ya kasance a higher time frame valid pullback ne. So kada ku manta da ku share da wannan bidiyon. Sannan idan baka yi joining community ɗina na Telegram ba, ka tabbatar da cewa ka yi joining na wannan community ɗin. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na na gaba. Allah ya samu dace.